Barkamu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Bayan wata ganawa tsakanin shugaban tarayyar Najeriya da wakilan jam'iyyar APC, waɗannan mutane sun buƙaci shugaban ƙasar da ya ɗauki mataki akan jami'an tsaro da suka gaza a bakin aiki. A da gefen kuma, hukumar kwastam a Najeriya ta sanar da kama makamai da albarusai a Tin Can kenan, tashar jiragen ruwa da ke birnin Lagos. Za mu je ƙasar Senegal, inda a karan farko jigon yan adawa Usman Sonko ya bayyana goyon bayansa na musamman ga Bashir Diomaye Faye, yayin da tsohon sakataren shugaban Amurka kenan Mike Pence ya sanar da dawowa daga rakiyar Donald Trump, wanda ke neman kasancewa ɗan takara a jam'iyyar Republican a Amurka. Sai ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka same su. Suma da wannan labari, inda hukumar kwastam kenan a tashar jiragen ruwa na Tin Can kenan da ke Lagos ta sanar da kama wasu makamai da albarasai da ake zargin wasu gaggan kenan miyagu da shigowa da su a taɓa rauniyar hanya. Daga cikin kayakin da aka kama sun hada da kayan soja da kuma miyagun ƙwayoyi. A cewar mai magana da yawun hukumar, makaman da aka kwato sun hada da bindigogi masu sarrafa kansu da wasu manyan makamai daban. To ko da yake har yanzu ana kan bincike domin gano mutanen da ke da hannu a kai, hukumar ta kwastam ta tabbatar da ci gaba da aiki domin tabbatar da tsaro da kuma kawo ƙarshen 'yan ɓata gari da ke shigowa da makamai ta barauniyar hanya. Kamar da aka ja kanin labaran duniya, biyu bayan yawaitar sace-sacen jama'a da rashin tsaro da ake fama da shi a Najeriya, shugabannin jam'iyyar APC sun buƙaci shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu da ya ɗau matakai akan jami'an tsaro da suka gaza a bakin aiki. Da yake yi wa manema labarai jawabi bayan ganawarsa da shugaban tarayyar Najeriya a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, sakataren ƙungiyar Alphonsus Oga Eba ya ce an sun tattauna a kan matsalar tsaro da kuma irin rawar da gwamnati za ta iya takawa domin kawo ƙarshen wannan al'amari. Jami'in ya bayyana cewa akan maganar sace ɗalibai a jihar Kaduna, tabbas da wannan na ɗaya daga cikin batutuwan da suka tattauna da shugaban ƙasar, kuma sun buƙaci ganin ya ɗau matakai domin cire jami'ai da suka gaza a bakin aiki. A ranar Juma'a ne jiya kenan kotun ɗaukar ƙara a Najeriya ta yi watsi da ƙarar da aka shigar na neman a bayyana cikakkun ƙaddarori da tsohon tsofin shugabannin ƙasar, wato Goodluck Ebele Jonathan da Muhammadu Buhari da kuma mataimakinsu suka mallaka. Bayanan da suka miƙa ba wannan hukumar a lokacin da suka saɓi rantsuwar kama aiki. Wani kwamitin mutane uku na kotun ƙarƙashin jagorancin Hamma Barka ya yanke shawarar cewa ba za a iya amfani da dokar 'yancin bayyane ba ta shekara ta 2011 don tilasta hukumar fallasa bayanan da suka shafi ƙaddarorin jami'an gwamnati da suka gabata a lokacin. A karon farko a ƙasar Chadi za a kama hanya inda za a samu shugaban ƙasa mai rikon kwarya da firaministan sa za su kasancewa 'yan takara a zaɓen shugabancin ƙasar, al'amarin da ke ci gaba da tayar da hankulan kungiyoyi masu zaman kansu da ma masu lura da lamuran siyasa a wannan kasa. Da shugaban ƙasar mai rikon kwarya Janar Muhammad Idris Debi da firaministan ta Success Masra za su kasance 'yan takara a zaɓen da za a zai gudana ranar 6 ga watan Mayu, kuma babu wani haɗarin gurgunta ikon ko kuma kawo cikas ga riƙon ƙwarya, a cewar da dama daga cikin masu goyon bayan shugaban ƙasar, da cewa tsakanin mutanen akwai aminci da kuma yarda tsakaninsu, hakan kuma za ta ba su dama domin gudanar da sahihin zaɓe ba tare da ya haifar da tangarɗa ko rikici a ƙasar ta Chadi ba.
RFI.
Sai ƙasar Senegal, inda a karan farko jigon 'yan adawa Usman Sonko da mataimakinsa Bashir Diomaye Faye suka bayyana a wani taron manema labarai bayan sallamar su daga kurkuku ranar Alhamis da ta gabata. Sonko, wanda aka haramta kasancewa ɗan takara da sunan jam'iyyarsa ta Pastef da aka rusa, yana mai bayyana ƙwarin gwiwa cewa ɗan takararsa Basiru Diomaye Faye daga cikin 'yan takara 19 zai lashe wannan zaɓe da zai gudana cikin kwanaki 9 nan gaba. Sonko a hasashensa yana mai baiwa ɗan takararsa kusan kashi 60 cikin 100 na ƙuri'u da za a kaɗa, duk da cewa bai fi da tsammanin ganin an shirya maguɗi a zaɓen na ƙasar Senegal ba. Mutane uku ne suka mutu, kana wasu 27 suka jikkata sakamakon harin da wasu 'yan ƙungiyar Alshabab suka kai a wani otal da ke Mogadishu, babban birnin ƙasar. An share kusan sa'o'i 13, kamar yadda kakakin 'yan sanda ya sanar a jiya, kafin 'yan sanda su sanar da murkushe waɗannan 'yan ta'adda.
A jiya Juma'a ne tsohon mataimakin shugaban ƙasar Amurka Mike Pence ya bayyana cewa ba zai goyi bayan Donald Trump a zaɓen shugaban ƙasa da za a yi a watan Nuwamba na wannan shekara, sanarwar da ake kyautata za ta iya kawo cikas a yunkurin Trump na neman kujerar shugabancin Amurka.